4,100,000. Na kunkuru shi zan ba da kuɗi 3,800,000. Sannan wannan rashin lafiya wurin na ƙara macewa. Abinda ma likita ce min, to in akwai da za a yi a gaggauta yin wannan aiki har dai na waya, saboda shi ƙaruwa kai na macewa. To in ya kai wani stage ba shaƙe ne zai yi, in ya shaƙe ko sai mutu. To saboda haka nake roƙo wannan kafa mai albarka ta sada da al'umma domin in miƙa kukana gare su, ga jama'a Manzo sallallahu alaihi wasallam, al'umma rasulu, don Allah don Annabi, wanda da hili da abin yi Allah ya hore, ina neman taimako, a taimaka saboda Allah da Annabi.
Allah samu.
In kuma mutum Allah ya hore mai yana ɗaukar nauyin wanga aikin, don Allah a taimaka a ɗauke mishi. Ni dai wallahi ban da su, ban da wadda da su, ban dangi masu, amma akwai Allah gare dogara da kuma al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Har yanzu kana ciki ne ko ka ritaya?
Na shekara 30 ina aikin gwamnati. 2014 sai na bashi, na faɗa siyasa, na yi takara ɗan majalisa ƙarƙashin PDP.
A wace jiha?
Nan jihar Zamfara, Bukkuyum ta Arewa, nan ni takara. Uwar ta shahi ruwan mazaɓar Ruwan Jima, mazaɓar Masama, mazaɓar Bukkuyum, Zarumai da Zauma.
To an samu cin nasara a lokacin kokoro?
To wannan lokacin da wani ɗan PDP kashi ya sha, don guguwar Buhari ba ta ba kowa ba. Amma alhamdulillahi, ni a garina duk guguwar Buhari sai da bani da ruhuna na cikin garina guda biyu, sai da bani su. Duk guguwa ta yi sai da bani su.
Kenan a Lokacin da kana da lafiya kana da tasiri a cikin al'ummar.
Ƙwarar gaske. Ƙwarar gaske, kuma har gobe ina da shi. Har gobe ina da shi.
To kuma ganin cewa yanzu haka PDP ka mulkin Zamfara, kuma asali ma kamar da ka faɗa cewa a yankin ka ko kuma inda ma kai takara nan mataimakin gwamnan jihar Zamfara yake ciki. To ko sun san da wannan matsala?
Mataimakin gwamna har gidan ga ya zo.
Yana mataimakin gwamna?
A kamin su hau, kamin a yi zaɓe ma.
Ba daɗe ba yanzu.
Ba daɗe ba. Cikin wannan shekarar da sun ka ci mulki har gidan ga yake zuwa. Yana zuwa. So yanzu na bayan Allah ya sa sun yi nasara, ka san ayyuka sai musu yawa. An yana daga lokacin bai da lokacin da zai zo nan ga.
Kenan bai ma san yanzu kana cikin halin ba.
Ya san yana ciki sosai, saboda 'yan siyasan mu sun yi magana.
Kuma kana da tabbaci na sun mai magana ba wai?
Ƙwarai kuwa, tabbas tabbas sun yi magana. Amma ba ci mai ijaba ba. Don komai sai Allah ya yarda.
Haka.
To sunana Shehu Ɗaya Giron Jema.
Shekarun ka nawa?
Shekaru na 60.
Ga ka mun isko ka a wannan wuri. Ga ka mun isko ka a wannan wuri.
Eh, gaskiya ne.
Kamar kila ma baka iya tashi daga wannan wuri, kusan ma riga ma kamar da muka gani sa ma ita aka yi. Me ya faru?
Wannan magana taka haka take. Rigar ma sai an sami. Lokaci mai tsawo Allah jarabce da rashin lafiya wadda ta kai yanzu halin da aka ciki ko tsaye ba da iya tashi. Gado ma sai an ɗauka aza bisa gado. In gari waye sai an ɗauko ni an aza bisa kujera. Duk inda aka je ni ina nan sai ran da wasu sun ka to suka ɗauke ni. In ka ganni waje to ɗauka ta aka kamar da ake ɗauka buhu a kai da aji. A yi min wanka sannan a dawo da ni. To na je asibiti, na yi hotuna irin wanda aka ce ma MRI. Na shiga injin, na dai kashe kuɗi 245,000 a kan haka. Da muka je da likita wurin likita don mu yi maganar aiki, ya ce min to aiki na kasu kashi biyu. Akwai na wuya, akwai na kunkuru. Na wuya shi zan ba da kuɗi 4,100,000. Na kunkuru shi zan ba da kuɗi 3,800,000. Sannan wannan rashin lafiya ya haro ni tun shekara 2017.
Me ya faru farko?
To abin da faru ne, wata Alhamis ce. Na kwanta a waye gari ranar Juma'a in tashi in sallar subahin na kasa tashi.
To tun lokacin sai ka kama ni?
To lokacin na zuwa asibiti nan FMC, ba su gano abin da ke damata ba. Sai Allah nan asibitin ya haɗa da wani dokta, ya ce min in je Kano. Ya yi director ɗina ta asibiti, ni tahi. Ni tahi can an ka fara bincike na, har an ka gano abin da ke damuna.
A kai a tarihin rayuwarka,
Na'am.
aikin gwamnati kai ko kuma kasuwanci kai ko siyasa kai?
Ni Aikin gwamnati na yi.
Ko ita kake yi yanzu? To yanzu har yanzu kana ciki ne ko ka ritaya?
Na shekara 30 ina aikin gwamnati. 2014 sai na bashi, na faɗa siyasa. Na yi takara ta ɗan majalisa ƙarƙashin PDP.
A wace jiha?
Nan jihar Zamfara, Bukkuyum ta Arewa, nan ni takara. Wadda ta shahi mazaɓar Ruwan Jima, mazaɓar Masama, mazaɓar Bukkuyum, Zarumai da Zauma.
To an samu cin nasara a lokacin koko ne?
To wannan lokacin da wani ɗan PDP kashi ya sha, don guguwar Buhari ba ta bar kowa ba. Amma alhamdulillahi, ni a garina duk guguwar Buhari sai da bani da ruhuna na cikin garina guda biyu, sai da bani su. Duk guguwa ta yi.
Kenan a lokacin da kana da lafiya kana da tasiri a cikin al'ummarku.
Ƙwaran gaske. Ƙwaran gaske, kuma har gobe ina da shi. Har gobe ina da shi.
To kuma ganin cewa yanzu haka PDP ka mulkin Zamfara, kuma asali ma kamar yadda ka faɗa cewa a yankinka ko kuma inda ma kai takara, nan mataimakin gwamnan jihar Zamfara yake ciki. To ko sun san da wannan matsala?
Mataimakin gwamna har gidan ga ya zo.
Yana mataimakin gwamna?
A'a, kamin dai, kamin su hau, kamin a yi zaɓe ma.
Ba a daɗe ba yanzu.
Ba a daɗe ba. Cikin wannan shekarar da sun ka ci mulki har gidan ga yake zuwa. Yana zuwa. So yanzu na bayan Allah ya sa sun yi nasara, ka san ayyuka sun musu yawa. An yana daga lokacin bai da lokacin da zai zo nan ga.
Kenan bai ma san yanzu kana cikin halin ba.
Ya san yana ciki sosai. Saboda 'yan siyasan mu sun yi magana.
Kuma kana da tabbaci na sun mai magana ba wai?
Ƙwarai kuwa. Tabbas, tabbas sun mai magana. Amma ba ci mai ijaba ba. Don komai sai Allah ya yarda.
Haka ne gaskiya.
Shi shi da manufa yi. Bai da manufa ta yi.
Muna fatan ma Allah sa da manufar yin ayyuka ne na yawa. In ya ga wannan bidiyo Allah ba shi ikon ya shigo gwamnatin Zamfara ta taimaka maka.
Yanzu ina da tsakanin mata da ɗiyana mutum 20.
A ƙarƙashin ka?
A ƙarƙashina.
Babu wanda ƙila ya hita a ce wani ko da ya aure ko kuma wani ya samu wani aiki?
Nan banda waɗanda sun kai aure nika faɗa maka, wanda a zaune su bayana. Su ne nika faɗa maka. Kuma cikinsu babu wanda da aiki har yanzu.
Kuma daga kai sai fensho ɗinka kawai?
Daga wanga, daga ni sai pension ɗin na 40,000.
40,000?
40,000.
Shekara ka nawa kana aikin gwamnati?
30.
Na isko gidanka na ga kamar ma an gaggaɓe wani wurare.
To babu zaɓi. Ba ga yin haka. Na sai da gidana ne, na ɗiba na sai abinci. Sannan na ɗiba na yi hoton da ya kama ga kafat don in nuna na yi hoto cikin kuɗi.
Wani zai ga wanga bidiyo ya so ya taimake ka.
Na'am.
Ƙila wasu akwai ɗaiɗaikun bayan Allah waɗanda Allah ya ma arziki kuma suna amfani da arzikinsu wajen taimaka ma al'umma marasa ƙarfi ire-irenka.
Gaskiya ne.
Idan za a same ka a wani wuri kake yanzu zaune?
So ni ina nan State Locus, directly opposite main gate na Sambo Secondary School.
Idan za a kira ka ta lamba waya, faɗi mana lamba wayar da za a iya samun ka yanzu kai tsaye.
To, ina da lambobi kamar haka: 080 20 62 22 28. 080 20 62 22 28. Akwai wata 081 33 88 22 24.
Wani zai so ya turo maka tallafi daga nesa.
Kana da asusun ajiyar banki wanda za a rinka turo maka tallafi duk wanda ya gani a sai taimake ka?
Ina da asusu a wani banki da ake kira FCMB. Account number ɗin ita ce 0 054 367 30 14.
Wannan me wani suna ɗauke da wannan asusun ajiya ta banki?
Shehu Ɗan Ige, Ruwan Jama.
Ruwan Jema.
Ruwan Jema.
Na ji kamar muryar ka ta ɗan canza, an ce kawai ba haka take ba asali.
Eh, murya tana yi tana shaƙewa saboda wannan matsalar da aka ga wuyana. Abin na yi yana ƙara mace wurin, wurin na ƙara macewa, wurin na ƙara macewa. Abin da ma likita ce min, to in akwai da za a yi a gaggauta yin wannan aiki har dai na wuya, saboda shi ƙaruwa kai na macewa. To in ya kai wani stage ba shaƙe ne zai yi, in ya shaƙe ko sai mutuwa. To saboda haka nake roƙo wannan kafa mai albarka ta sada da al'umma domin in miƙa kukana gare su, ga jama'a Manzo sallallahu alaihi wasallam, al'umma rasulu, don Allah, don Annabi, wanda da hili da abin yi Allah ya hore, ina neman taimako, a taimaka saboda Allah da Annabi.
Allah ya samu
In kuma mutum Allah ya hore mai yana ɗaukar nauyin wanga aikin, don Allah a taimaka a ɗauke mishi. Ni dai wallahi ban da su, ban da wadda da su, ban dangi masu, amma akwai Allah gare dogara da kuma al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.